Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Amina Mustapha. Ɗalibai na gida, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Auladin Salihun, wanda ke zuwa muku daga Madrasatu Abi Huraira da Tahfizul Qur'an Karim. Ɗalibai na gida, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun kwana ne a shafi na 16 wanda muka yi muku gwaje-gwaje. Har ila yau za mu ci gaba ne daga shafi na 16. Amma kuma kafin mu je ga darasi na gaba, akwai wasu kalmomi da ake mana bitan darasinmu na baya. Ga sunar kamar haka. Na farko aka ce najmun, tauraro, annajmu tauraron, rajulun mutum, arrajulu mutumin, dikun zakara, addiku zakaran, ɗalibu ɗalibi, aɗɗalibu ɗalibin. Sai kuma shafi na 17, na ɗaya aka ce annajmu ba'idun, wato tauraro yana nisa. Arrajulu waƙifun, wato mutumi yana tsaye. As-sukaru hulwun, siga mai zaƙi. Aɗɗalibu maridun, ɗalibi mara lafiya. Addiku jamilun, wato zakara mai kyau. Addaftaru jadidun, littafi na rubutu sabo. Attajiru ganiyun, ɗan kasuwa mawadaci. Addukanu maftuhun, wato shago buɗaɗɗe. Alwaladu faƙirun, yaro talaka. Attufahu lazizun, apple mai zaƙi. Lazizun shi ma yana nufin zaƙi don saboda ana magana ne akan 'ya'yan bishiya. Sai kuma na 11 aka ce addabibu ɗawilun, likita dogo, wal maridu ƙasirun, da mara lafiya gajere. Sai kuma na gaba aka ce tamarin, wato gwaje-gwaje. Gwaji na ɗaya aka ce ikra waktub ma'a dabdi awakiril kalimati. Karanta a rubuta tare da ɗaura wa ƙarshen kalma wasalin da ya dace. Na ɗaya aka ce albab, wasalin da ya dace da shi shine domma, sai zama albabu, wato ƙofan. Attajir, wasalin da ya dace shine domma, sai zama attajiru. Annajm, wasalin da ya dace shine domma, sai zama annajmu, wato tauraron. Alƙamar, wasalin da ya dace shine domma, alƙamaru, wato watan. Addik, wasalin da ya dace shine domma, sai zama addiku, wato zakaran. Alma, wasalin da ya dace shine domma, sai zama alma'u, wato ruwan. As-sarir, wasalin da ya dace shine domma, sai zama as-sariru, wato gadon. Albait, wasalin da ya dace shine domma, sai zama albaitu, wato gidan. Almasjid, wasalin da ya dace shine domma, almasjidu, wato masallacin. Arrajul, wasalin da ya dace shine domma, sai zama arrajulu, wato mutumin. Asukar, wasalin da ya dace shine domma, sai zama asukaru, wato sigan. Alwaraq, wasalin da ya dace shine domma, sai zama alwaraqu, wato fallen takardan. Sai kuma gwaji na biyu aka ce imla alfaraga fi ma yali bi wadi'i kalimati munasiba. Za ku cike waɗannan rubutu tare da kalmomin da ya dace da su ta farko. Kamar na ɗaya aka ce gani, kalman da ya dace da shi shine attajiru. Attajiru ganiyu, wato ɗan kasuwa mawadaci. Sai kuma na biyu aka ce hulwun, kalman da ya dace shine asukaru. Asukaru hulwun, wato siga mai zaƙi. Sai kuma na uku aka ce maridu. Aɗɗalibu maridu, wato ɗalibi mara lafiya. Sai kuma na huɗu aka ce lazizun, kalman da ya dace shine attufahu. Attufahu lazizun, wato apple mai zaƙi. Sai kuma na biyar aka ce ɗawilun, kalman da ya dace shine aɗɗabibu. Aɗɗabibu ɗawilun, wato likita dogo. Sai kuma na shida aka ce ƙasiru, kalman da ya dace shine almaridu, sai ya zama almaridu ƙasiru, wato mara lafiya gajere. Ɗalibai na gida, da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan satin.
Sai in Allah ya haɗa mu a sati na gaba, za mu ɗaura da gwaji na uku wanda ya faɗo a shafi na 18. Ma'assalam.